Bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Alhamdulillah alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Wa ba'd. Allah maɗaukin sarki iya cewa a cikin littafin shi mai girma, wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Yau abin da za mu tunatar da kanmu kuma mu tunatar da 'yan uwanmu akan shi shine mas'ala ru'ya. Me ake nihi da ru'ya? Ru'ya shine ake nihin shi da mafarki, abin da mutum zai yi mafarki a cikin bacci ya gan shi. Kuma ru'ya ba ɗaya ce ba, iri biyu ce. Ko malamai sun ce mana ru'ya iri uku ce. Ta farko akai ru'ya, wannan ru'ya kuma daga Allah ce. Na biyu kuma shine ake ce mishi hulum. Kuma hulum iya kasancewa ya zo ma mutum daga hanyar shaitan. Kuma na ukun su ana cewa hadisan nafs. Hadisan nafs kuma me ake nihi da hadisan nafs? Mutum ya kwanta da abu a cikin zuciyar shi ko iya saƙa abu a cikin zuciyar shi ya kwanta ya yi bacci, kuma wannan abun da ya ɗauki hammin shi ko abun da yake son ya yi, in ya kwanta a cikin bacci shi ma ya gan shi. Akwai hadisai da yawa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya ma sahaba, wanda ya ga mafarki haka ƙaƙa zai yi, ko wanda ya yi ru'yan nan ƙaƙa zai yi. Kuma wannan a hadisin an rawaito a hadis da yawa a cikin Muslim, kuma akwai ahadis da yawa su ma wanda Imam Bukhari ya rawaito mana su. A taƙaice dai za mu karanta hadisan da muka samu daga cikin Muslim suna magana akan ru'ya, kuma mu karanta hadisan da suka samu suma suna magana akan ru'ya a cikin Bukhari. Akwai hadisin da Abu Qatada radiyallahu anhu ya rawaito mana a cikin kitab Muslim, yake cewa radiyallahu anhu قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الرؤيا والحلم، الرؤيا من الله والحلم من الشيطان. Yake cewa ru'ya daga Allah ne, wal hulmu min shaitan, kuma hulum daga cikin shaitan. Duk dai mafarki ne, amma in aka kira aka ce hulum, yani hulum wannan abun da yake zuwa daga hanyar shaitan ne. Mai yiwuwa ce kaga abun da zai tsorata ka ko abun da zai bata ma rai, wannan duk daga hanyar shaitan ne. Amma ru'ya wanda za ka ga abu ya faranta ma zuciya kuma ka gan shi ka ji daɗin shi, wannan shine ru'ya. Wa hadha min Allah, wannan kuma daga Allah ne. Yace mana fa idza haluma ahadukum hulman yakrahuhu, ya ce ɗayan ku in yayi mafarki wanda baya so, anan ya ce hulum yakrahuhu, mafarkin da baya so, ya ce falyanfuth an yasarihi, ya ce he ya ɗan yi tofi a hannun shi na hagu. Falyanfuth an yasarihi thalathan, so uku kaɗan tofa tofin da babu dai miyau haka nan, dan wannan in miyau kaɗan haka nan da iska, shine wannan nafs. Ya ce ma wal yata'awwaz billah min sharriha, kuma mutum ya nemi tsari daga sharrin wannan mafarkin da yi. Ya ce fa innaha lan tadurruhu, ya ce a cikin ikon Allah nan mafarkin da yi a cikin ikon Allah ba zai durra shi ba, ba zai cutar da shi ba. Kuma a wata ruwaya Muslim yake rawaitowa shi ma daga hanya Abu Qatada radiyallahu an, yake ce mana wala yukhbir biha ahada, yani in mafarki kai mafarkin da baka so, ya ce la ka ce ma wani wannan mafarkin da kai. Yace fa in ra'a ru'ya hasana, ya ce kuma in ya ga ru'ya wadda yake so hasana mai kyau kenan, ya ce falyubshir wala yukhbir illa man yuhib, yani mutum ya samu bishara yayi albishiri, Allah zai bashi alherin wannan abun da ya kalla. Yace wala yukhbir biha ahada. Kaga a can Yace in kai mafarki wanda baka so, laka ce ma kowa shi. A ɗaya ruwaya, amma a ruwayan nan yace wala yukhbir biha illa man yuhib. Yani in kai mafarkin wanda kake so ko wanda ka ji daɗin shi, laka ce ma kowa he wanda kake so. Dan me yasa anan aka ce laka ce ma wanda yake son ka, laka ce ma wanda baya son ka he wanda yake son ka? Dan wanda yake son ka in yi ma ta'wili, ta'wili zai abku akan ɗan da aka ma ta'wili. Dan akai Aisha radiyallahu anha wani lokaci wata mata da ta zo mata ta ce na yi mafarki rihin gidanmu ya ruguzo. Sai Aisha ta ce mata mijinki zai mutu kuma ɗiyanku su watse. Kuma he hakan ya kasance. He da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yake ce mata kika mata ta'wilin na haka, yace da kin mata ta'wili mai alheri da ya kasance. Kenan in dai aka yi mafarki aka awwala shi ko aka fasarta mafarkin nan zai kasance akan abun da aka fasarta shi. Shi yasa in kai mafarki kuka ce ma he wanda yake son ka kake son shi, dan ka san wanda yake son ka in ma abu ne ya gani zai ma ta'wili kuma ya ma fatan alheri a cikin shi. Shi yasa aka ce in wanda kake so ce ka ce ma wanda kake so, amma in wanda baka so ce hawa ma wanda kake so la ka ce mishi, dan shi ma in zai shiga cikin halin da ka shiga cikin shi. Kuma wata ruwaya shi ma a cikin Muslim, Jabir radiyallahu an yake ce mana, an Jabir radiyallahu an an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala idza ra'a ahadukum ar-ru'ya yakrahuha falyabsuq an yasarihi thalathan. Ce in mutum ya ga mafarki wanda baya so, shi ma yace ya dan ibu saƙi ya tofa a hannun shi na hagu so uku. Falyabsuq an yasarihi thalathan, yace yayi tofi a hannun shi na hagu so uku. Yace wal yatahawwal an janbihi alladhi kana alayhi. Ce kuma hannun da kake a kwance akan shi, yace ka sake wajen da kake kwance, in ka nemi tsari daga sharrinta daga wajen Allah, ya ka sake hannun da kake a kwance, in a hagu kake ka koma dama, kuma in a dama kake ka koma hagu. Kuma hadisin da Abu Huraira shi ma yake rawaito mana a cikin Imam Muslim da ya rawaito shi, shi ma yake cewa an Abu Huraira radiyallahu an عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا اقترب الزمان, yace in ƙarshen zamani ya kuso, lam takad ru'yal muslim takzib. Yace in mutum musulmi yayi mafarki, wannan mafarkin nashi iya kasancewa gaskiya ne. Kuma manzo Allah yake ce mana asdaqakum ru'ya asdaqakum haditha, wanda ru'ya shi take kasancewa ta zama gaskiya ce, yace shine mutumin da in iya magana, magana shi babu ƙarya a cikin shi. Yace asdaqakum haditha, baya ƙarya in iya magana a cikin mutane, ko me za a yi baya muku ƙarya. To duk mutumin da ya kasance baya da ƙarya, to in dai mafarki, wannan mafarkin nashi a cikin iko Allah, manzo Allah ya ce mana zai kasance. Kuma yake ce mana ru'ya muslim juz'un min 45 juz'un min an-nubuwa. Yace ru'ya ta musulmi, yace juz'i ne, kamar juz'i ne daga cikin ɗaya a cikin juz'i 45 daga juz'in annabta. Ya ce wa ru'ya thalath, yani ru'ya iri uku ne kamar kan da muke magana a baya. Ya ce ru'ya iri uku ce. Ya ce ru'ya ta farko ar-ru'ya saliha, yani wannan ru'ya ta farko ru'ya saliha, wannan ru'ya ce wadda zaka ganta ka ji daɗi. Ya ce wannan ru'ya ta farko ita ce wannan bishara ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ru'ya tahzin min ash-shaytan, amma in kai mafarki ru'ya wadda za ka yi mafarki za ta ɓata ma rai, ya ce wannan daga shaitan ne. Kuma ta uku ya ce wa ru'ya mimma yuhaddith almar'u nafsahu, Ta uku wadda mutum anda muka ce zai kwanta da abu a cikin zuciyar shi ya dinga tunanin abun nan, kama iya son ya sayi mota ko iya son ya sayi gida ko iya son ya aure ko in ya kwanta ya ga hamma ya yi abun da yake so, ya sayi gida ko an yi auren nashi, ko in abu ne yake ɓata mai rai ya samu abun nan a cikin mafarki, ya ce wannan shine hadithun nafs. Shi ma za ka gan shi a cikin mafarki, abun da ka kwanta yake a zuciyarka za ka gan shi a cikin mafarkin da ka yi. Kuma wani hadisi shi ma da Abu Huraira radiyallahu an yake rawaito mana, shi ma a cikin Muslim, yake cewa an Abu Huraira radiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ru'yal muslim yaraha aw tura lahu. Yani mafarki na musulmi zai yi mafarkin ko kuma a mishi mafarkin nan. Ƙaƙa za ka yi mafarki, yani za ka yi mafarki kuma mafarkin nan da ke na alheri ya kasance, ko kuma wani ɗan uwanka ya ma mafarkin Allah ya ɗaukaka ka, ko kai ke mafarkin Allah ya ɗaukaka ka, kuma wannan ɗaukaka ka Allah ya baka ita, ko wani ya ma mafarki ya ce ai wane na ga kaza, kuma Allah ya rubuta wannan mafarkin ya zama alheri ne. To a taƙaice dai abin da za mu yi magana a kan shi bayan maganganun a hadisin nan da muka ji Muslim ya rawaito mana su, kuma akai hadisai a cikin Bukhari su ma wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana mafarki ƙaƙa yake mafarki. A taƙaice dai za mu karanta wadda yanzu mutane suke yawan hitowa, wannan ya zo ya yi magana akan ya ga annabi ya ce ni na ga annabi tsofo, kuma wannan ya zo ya ce na ga annabi yaro ƙarami, ko wannan ya ce na ga annabi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ga annabi ya ga annabi, amma sai mu tambaye shi a ka ga annabi, in dai ya ba mu siffa da ya ga annabi kanda sunna ta bayyana mana ce, sai mu ce eh lalle ka ga annabi. Amma wanda zai ce mana na ga annabi, ya ce ma na ga annabi a tsofo, to sai mu ce mishi wannan abun da ka gani ba annabi ne ka gani mai shaidan ne ka gani, ya ma ƙarya ya ce ma shi ne annabi. Dan annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, ya ce mana wannan hadisin da Bukhari ya rawaito shi, ya ce Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito mana shi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Huraira radiyallahu anhu قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول. Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsira da aminci tabbata a gare shi iya cewa man ra'ani fil manam, ya ce wanda ya ganni a mafarki, fa sayarani fil yaqظa, ya ce zai ganni a falke, zai ganni ba a cikin mafarki ba. Yace wala yatamathala shaytan bi, shaydan ba kan da za a yi ya zo da alhalin da aka ba da sifa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo da wannan sifa kanda ta annabi take. Zai zo ma da wata sifa, amma sifa annabi dai ba zai zo ma da ita ba kanda aka ba mu ita a cikin sunna. To kaka shaitan zai zo ma mutum ya gan shi kuma ya ce ya gan shi. Kuma a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqada. He malami suka ce a nan hadisin nan da ya ce fasayarani fil yaqada ana nihin sahaba, dan a cikin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda yake a raye wannan hadisin yake mana sharhi akan shi. To shine wa'ansu ya su ɗauko hadisin nan su yi ta'awili su ce wai manzon Allah in ka gan shi a mafarki zai hito daga kabarin shi kuma ka gan shi a farke. A'a, ba haka ake nihi ba a hadisi nan. Dan malamai da suka yi wannan sharhin hadisi nan suka ce in ka ga manzon Allah a mafarki, wannan iya magana akan zamanin sahaba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, san wanda suka yi zamani tare da shi suke a Makka, wa'ansu suke A wajen Makka, wa'ansu suna a Sham, amma sun ji manzan Allah iyana kuma sun yi mafarki sun ga manzan Allah, amma bai kasance ba sun haɗu da annabi sun ga juna. Shi ne ya ce musu wanda ya ganni a mafarki to zai ganni a cikin ikon Allah, mu haɗu tare da shi. To yanzu lokacin annabi baya nan, mu da muke a cikin zamanin nan a ce za mu yi mafarki mu ga annabi kuma mu gan shi a farke, ka san abun nan ba zai yiwu ba. Me yasa ba zai yiwu ba? Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ranar ƙiyama ta tashi, ya ce idza qimat as-sa'a, shine mutumin na farko wanda za a tsaga kabari ya hito daga cikin shi. Kenan hadisin nan da suke fasarta shi ba a wajen shi yake ba. Kuma malamai sun nuna mana su wane ne su za su gan shi a farke. Su ne sahaba wanda suke a zamanin shi za su yi hijira, Allah zai rubuta musu hijira, kuma kowa ya san hijira abu ne mai girma. Allah zai ba su su yi hijira su zo su gan shi. Ya ce shaitan la ya tamathalu bi, ya ce shaitan ba kan da za a yi ya zo da suran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abun da za a ma wanda suke cewa sun ga annabi ko zai hito ya gan shi, wannan dalili ne wanda annabi ya ce mana in dai ya hito to kiyama ta tashi. To kuma in kiyama ta tashi babu wani aiki wanda za a karɓa ko na alheri ko wanda ba na alheri ba, shikenan kiyama ta tashi. Kenan in dai annabi ya hito da kabarin shi kiyama ta tashi. Kuma shine Allah ya ce mana wala yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk wanda ya zo ya ce mana ya ga annabi ya hito, sai mu ce mishi kai ma annabi ƙarya. Dan annabi mu ya ce mana in ya hito daga kabarin shi to kiyama ta tashi. To kiyama ba ta tashi ba aka yi, kai za ka ce mana annabi ya hito, kai taka za mu ji ko ta annabi? Kaga anan baya da hujja ya ce ma eh yi lalle magana ta ce, tunda annabi ya ce mana ba za mu yadda da maganar ka ba kai, tunda kai ba komai ne ba, kuma mu annabi muke bi, kuma dole mu yadda da abin da ya ce mana. Kuma Allah maɗaukin sarki ya ce mana wala yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To anan he mu ma raddi akan maganar da kace annabi zai hito daga kabarin shi, mu ce ma mu ga annabi abin da ya ce mana, kuma kai daga ina ka samo annabi zai hito? In iya da hujja ya ba mu hujja. Kuma hadisi na biyu wanda Bukhari ya rawaito mana shi ma, an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, Anas bin Malik radiyallahu anhu yace qala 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 an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man ra'ani fil manam faqad ra'ani. Yace fa inna ash-shaytan la yatakhayyalu bi. Kaga anan hadisin nan wannan ru'ya kan da manzo Allah ya ce ma man ra'ani fil manam faqad ra'ani, yani wanda ya ganni a mafarki i tabbas ya ganni. Wannan ita ce take magana akan mutane irin mu wanda ba a zamanin annabi ba suke sallallahu alaihi wasallam. Yace fa inna shaytan la yatakhayyalu bi, yace shaytan ba kan da za a yi ya hito da kamar da nake ni ya zo muku da ita, yace shine. Yace wa ru'yal mu'min, yace ru'ya ta mumini, yace juz'un min 46 juz' min an-nubuwa. Kaga anan riwaya mai sunan shi Bukhari akan riwaya Muslim, a can riwaya Muslim ya ce mana 45 juz', kuma anan Bukhari ya ce mana juz'u min 46 juz'un min an-nubuwa. Wannan shine mafarkin da mu za mu iya yin shi mu ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wancan wanda ya ce ba sai rani fil yaqata, kenan wannan iya nihi da sahaba wanda suka yi zamani tare da shi, Allah zai rubuta musu hijira su zo su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda yake ba a zamanin shi ba shine wannan hadisin da yake magana akan shi. To wanda zai zo ya ce mana ni na ga annabi, sai mu ce mishi lalle muna maka murna da ka ga annabi, amma ka ba mu sifar da ka ga annabi. Dan a cikin malamai akwai wanda ya ce ba sharaɗi ne ba in mutum ya ga annabi ya ba ku sifa, kuma an sun ce lala wajibi ne, sharaɗi ne ya ba mu sifa dan mu san in annabi ne ya gani ko ba annabi ne ba ya gani. In ya ce mana na ga annabi tsoho, ko na ga wani annabi yaro, ko na ga annabi haka dai da kama wata ba kamar da muka sani ba, Ya mu ce mishi baka ga annabi ba. Dan annabi ya ce shaitan ba kan da za a iya matsala sura shi, shine shaitan ya zama da sura wani tsofo ya ce ma shine annabi. Dan annabi kaka kamar shi da aka bamu a cikin sunna. Sunna take ce mana kamar annabi ya ce arid almankabain, iya da faɗin kafaɗu, masha Allah tabarakallah. Kuma ya ce tawil alqama, yani iya da tsawo, shi ba dogo ba kuma ba gajere ba, kuma ba ya da nama irin wannan wanda za ka ga nama ya mishi yawa irin na wa'ansu wanda za ka ga ga nama ga jiki. Ya ce iya da ɗan tsawo, amma tsawon shi ba irin tsawon ba wanda ba a so, tsawo ne shi kan shi wanda kyau ma yake samun kyau daga wannan kyawun nashi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ma akhal al'ainain, yani in ka ga idon shi za ka ga kamar mai kwalli, amma ba kwalli ne ba, kyawo ne har yake sa kyawun idon shi yake kamar kwalli ne a idon shi. Kuma ya ce ma za ka ji a murya shi fi sautihi sahal, yani sahal wannan murya ce wadda take ƙara daɗin murya in mutum iya magana, dan daɗin murya annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma gashin idon shi ma ba irin gashin idon mutane ne ba, kanda sunna ta karantar da mu. Kuma ya ce ma gashin kanshi ma, gashin kanshi baƙi ne, baƙi irin gashi wanda in ka ga gashi mai kyau. Ya ce babu a gashin annabi gashi fari, he ɗan gashi wanda ba za ka iya, ba za su wuce ba a ƙirga su ba, su kansu gashin da yake a jikin annabi. Amma in ka ga annabi ba da wannan sifar ba, wannan sifa ita ce wadda sunna ta ba mu kaɗan daga cikin sifa kan da annabi sallallahu alaihi wasallam take, suke ce mana fari ne, amma farin shi ba irin kowanne fari ba, fari ne mayil ila humra, yani za ka ga dan kyan farin shi har da jajaja a jikin farin shi, yani ba kowanne irin fari ne ba. In dai wanda mutum muka tambaye shi ya ce mana ya ga annabi, ya ce mana eh na gan shi da wannan sifa, to wannan ya ga annabi. Amma in ya kawo mana wata sifa ba ita ba, wannan shaiɗan ne mishi wasa. Dan manzo Allah ya ce shaiɗan ba kan da za a iya hito da siffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka gan shi da siffan nan ta yi mu ce ma albishirinka, kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda zai hito ya ce ma kuma na ga annabi, sai mu ce, sai ya ce mana ai annabi da na gan shi ya bani wuridi ko ya bani maulidi ko ya bani wani dai wata bid'a babu ita a addini, sai mu ce mishi kama annabi ƙarya. Me yasa? Dan me za mu ce mishi ya ma annabi ƙarya? Dan akai malamin mu ya ce mana shi ma malamin shi ana ce mishi a Sheikh Muhammad Ali Adam Al-Ethiopi rahimahullah, iya cewa duk wanda ya ce ma annabi ya bashi wuridi ko ya bashi wannan, ka ce mishi ƙarya kake, kama annabi ƙarya. In ka ce mana kaga annabi, za mu yadda kaga annabi, amma in ka ce annabi ya zo ma da wani abu ya baka shi, za mu ce kama annabi ƙarya, kai maƙaryaci ne. Dan me? Dan Allah maɗaukin sarki kamun ya ɗauki ran annabi ya ce mana al-yawma akmaltu lakum dinakum, ya ce wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kenan Allah maɗaukin sarki ya cika addini, babu wani abun da zai zo bayan addini sabo sai wanda annabi ya ba mu shi. Duk wanda ya ƙirƙiro wani abu ya ce mana annabi ya ce mishi, za mu mishi raddi mu ce kai annabi baya ƙarya, amma kai kama annabi ƙarya. Dan mu dole duk abun da ya zo mana mu neme shi akan ƙa'ida. Ibn Sirin yake ce mana al-ilm din falyanzur ahadakum mimman ya'khudh dina. Ce ilimi addini ne, ka leƙa ka ga a wajen wa za ka ɗauki addinin nan naka. Ba kowa zai zo ya ma magana ba ba da dalili ba ya ce ma wane ya ce ko wane ya ce. In ka ce an ce Allah ya ce annabi ya ce, wannan shine za ka kama abin da Allah ya ce annabi ya ce a yi shi. Amma kuma bayan hakan nan wani wanda zai zo ya ce ma ga tariƙar da aka bani a cikin mafarki, sai ka ce mishi wa baka? In ya ce annabi, ya ce a'a, annabi ba zai baka wata tariƙa ba sai tariƙar da ya tahi ya bari.
Za ka yi mafarkin annabi in kana da wani ƙaranci a sallah, ya ce ma wane ka yi sallah, ce ma wannan albishirin ka kaga annabi. Tunda annabi wannan Allah ne ya baka tun daga nan duniya za ka ga annabi. Ko ka ce mana annabi ya ce mun in bi uwaye, za mu ce eh lalle ka ga annabi, tun da haka ce annabi ya ce ma a bi uwaye, tun annabi iya nan ma iya ce ma mutane su bi uwaye. Ko ka ce annabi ya ce mu in dinga yawan haƙuri, za mu ce eh lalle ka ga annabi, dan annabi ya ce a yi haƙuri. Duk abin da ka zo mana da shi in dai ka ce annabi ya ce, za mu leƙa mu ga annabi ya ce a yi shi, in ya ce a yi shi haka ne. Amma in ka ƙirƙiro wani abu ka ce mana, za mu maida ma kayanka, mu ce ma wannan abin da ka ce ba mu yarda da shi ba. Dan annabi mu kaman ya tahi ya nuna mana ko me za a yi, kuma kai in fadl ne baka hi sahaba ba. Dan da akai abin da annabi zai ce musu da su ya ce musu sun ce mana. Dan annabi yake cewa da za ka zo ka ɗauki jabalin Uhud ka ba da shi dahab, ya ce ba za ka kawo muddin sahaba ba in ya cika hannu ya ba da sadaka, ba za ka kawo ladan shi ba. Wannan ba da kai yake ba, maganar da yake da sahaban wanda suka yi zamani tare da shi, wanda sahaba wa'ansu sun riga su shiga cikin addini ake magana. Balantana mu yanzu da muke a zamanin a ce wai wani ya yi mafarki wai annabi ya ba shi wuridi ya koya ma mutane, za mu ce kama annabi ƙarya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. In dai kama annabi ƙarya, to kai ma kama kanka tanadin wajen zama. Allah ya kiyaye mu kuma ya kare mu daga cikin nari jahannam. Shine dai a taƙaice abin da na so in tunatar da kaina akan mutanen da suke yawan hitowa su ce sun ga annabi ya ce kaza. To wannan shine hadisan da muka samu muka karanta a cikin Bukhari da Muslim akan akai sauran hadisai da suke magana akan ru'ya da yawa ta bushara. In ka zo za ka samu bushara, mutum zai iya ma mutum mafarki bushara, kuma wannan mafarkin ya kasance kamar kanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma Umar radiyallahu anhu mafarki da ya zo ya ce iya zaune a cikin sahaba iya shan laban, laban ana ne iya shan nono, ya ɗaga ya sha ya ƙara sha, da ya yi sauran nonon nan sai ya ɗauke shi ya ba Umar radiyallahu an. Da ya ba Umar radiyallahu an wannan sauran nonon da ya yi, sahaba suka ce ya Rasulullah, to wannan mafarkin a me ka mana ta'awilin shi? Yace ta'awilin nan da na muku na mafarki shine ilimi. Allah zai ba Umar ilimi. Kuma a can ma manzo Allah shi ma ya ma Umar radiyallahu anhu mafarki, ya ce ya ga mutane sun saka riguna, wani ya saka riga har ƙasa tana jan ƙasa, wani ya saka riga. To shine Umar radiyallahu anhu ya saka riga tana jan ƙasa. Yace wani hassadi shi wajen hawa wajajen nonuwan shi riguna da ya saka. Yace amma Umar radiyallahu anhu shi da ya sa riga har tana jan ƙasa. Sai sahaba suka ce to wannan riga Umar manzo Allah a me kai ta'awilin ta? Yace wannan ta'awilin da na mata na Umar, Allah zai bashi ƙarhin addini. Kuma a can zaka ga mafarkin da annabi ya fasarta mana shi ma, ya ce wanda zai zo ya ga an kulle mishi hannu mukabbalal yadain. Yace wannan kuma annabi mai ka fasarta mana ita? Yace wannan wanda za ka gan shi hannun shi a kulle mafarki ne shi ma da na mishi ta'wili. Yace mutum ne wanda ya kama hanya Allah, ya kama kitabullah, ya kama sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice dai a nan za mu tsaya, ba za mu tsawaita ba. Abin da muka yi na lada muna roƙon Allah ya biya mu, kuma abin da muka yi kuskure wannan daga mu ne, daga shaitan. Allah kuma ya yafe mana kurakuran da muka yi, kuma Allah ya nuna mana hanya ta gaskiya mu bi ta, kuma Allah ya nuna mana hanya da ba gaskiya ba mu keɓance mata. Allah ya sa abin da muka ji mu yi aiki da shi, kuma ya sa mu mu koyi ilimin da za mu yi aiki da shi ya amfane mu duniya da lahira. Kuma Allah ya gara mana halayenmu da halayen matayenmu da ɗiyanmu duk baki ɗaya. Kuma Allah ya samu mu zama a cikin mutanen wanda za a zo ranar gobe kiyama mu sha daga cikin haudin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba daga cikin mutanen wanda za su zo ba Za su sha a ce su hita daga cikin wannan haudin su. Dan me? Dan ba su bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam a lokacin da suke a duniya, sun biyo ansa abubuwa wanda suke biɗa ne ko wanda suke Allah bai ce su yi shi ba suke yi, su ne wannan za a kore su. Manzon Allah ya zo ya ce me suka yi? A ce wannan da ka bar duniya sun keɓance mu abin da kai, sun yi abin da ba shi ba. Muna roƙon Allah ya kare mu daga cikin duk wata fitintunu da suke a fitintunun duniyar nan, kuma ya tabbatar mu akan addini na gaskiya. Hada wa sallallahu.